To jama'a masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shiri ne da ya saba zuwa muku daga wannan tasha ta Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da suka shafi kasuwanci da ma ƙungiyoyin da ke cikin kasuwanci, hauhawar farashi da sauran batutuwa daban-daban da suka dabaibaye wannan ɓangare, wanda muke zuwa da bako na musamman domin taya mu tattaunawa a cikin maudu'in da muke ɗauke da shi. Amma kafin in gabatar muku da bakon da muke tare da shi a wannan zaure a yau, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka dakata. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci kamar yadda ya gabata. To yanzu kuma lokaci ne da zan gabatar muku da shi bakon namu, wanda bakon namu kuma a wannan wato zaure a yau shine Alhaji Nasir Isa Garin Malam, wato shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ne masu sai da sutura na tarayyar Najeriya da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Alhaji Nasir, barka da shigowa cikin wannan.
Barkanmu da Malam Umar.
To madalla. Ga ka ka shigo yau zauren namu don tattaunawa da yin bita akan al'amuran da suka shafi kasuwanci a Najeriya. Kai jigo ne a cikin wannan ƙungiya har ka zama shugabanta a halin yanzu. To za mu kalli batutuwa daban-daban da suka shafi a wannan tafiya taku. To amma kafin nan, a ciyaman, ya aka yi kuka fara ita wannan ƙungiya kawo yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wannan ƙungiya dai mun fara ta ne tun daga lokacin da ake cin kasuwa a wata kasuwa, ko a filin a National Mosque.
Eh, haka lalle.
A kasuwar da take ci Friday duk ranar sati kenan.
Juma'a, Juma'a, haka.
Juma'a Juma'a.
Ƙwarai kuwa.
To daga nan ne muka kafa wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa masu sai da kayan sawa, wadda muke kiranta Cloth Dealers Association of Nigeria a turance kenan.
Haka ne, ƙwarai.
So a wannan daga wannan lokaci muka ga zama haka ba zai yi mana ba, domin muna fuskantar matsaloli kuma wanda yake dole sai da shugabanci. A mutanenmu suna samun matsala akan hanya wajen shigo da kaya ko hatsari ko a tara kayan haka. Sai muka ga ya kamata mu tsaya da kafanmu. To daga wannan lokacin ne cikin ikon Allah muka kafa wannan ƙungiya, kuma har muka yi mata rijista. Akalla na ganin yanzu kusan shekara 17 kenan da kafuwarta a nan babban birnin tarayya Abuja.
To, to, to.
Kuma alhamdulillahi tana da rassa daban-daban kusan state 36, duk da Abuja da bakwai. So a yanda Allah yi ta kafu kenan.
To ɗazu ka ambaci ita wannan kasuwa ta mako-mako da take ci a lokacin nan a daidai ranar Juma'a a nan National Mosque. Shin me ya faru ne aka dakatar da wannan kasuwa?
Eh to, wannan kasuwa abin da ya faru aka dakatar da ita, kasan lokacin a Allah ya kama wani lokaci da bama-bamai suka dinga tashi.
Oh, to, to.
To sanadiyar aka ce za a tashe ta, za a mai da mu wani wuri. Muka ce to babu matsala, muka yarda akan hakan za a tashe ta. To amma har yanzu dai cikin ikon Allah ba a mata wuri nata na kanta ba.
To duk da lokacin za a ga wato kasuwa ce dai gashi a masallaci ne ake gudanar da wannan kasuwanci, amma za ka ga kusan kowane addini sukan zo, Ibo da kowane kabila dai sukan zo su ci wannan kasuwar, sukan zo ma su kasa kaya a cikin kasuwar gwanin ban sha'awa. Kamar a kasancewar dai kamar za a iya cewa akwai sauƙin tsaro A Abuja. Ba ku da tunanin cewa watakila za a iya dawo da kasuwan nan gaba, ko kuwa dai shikenan tarihinta ya wuce?
To, wallahu alam, amma dai a yanda aka faɗa mana, tarihinta ya wuce, ba za a iya dawo da ita ba.
Sake dawo da ita ba.
Duk da dai a baya an nemi a yi wani sabon tsari wanda za a dawo da ita, amma da tsari a yi mata rumfuna ƙananu haka, waɗanda ɗan fili haka za a yi, wanda don ranar Juma'a mutane za su dinga cin irin wannan kasuwa ta baje koli. Domin kasuwa ce ga ta dai baje koli ake yi, amma mutane da dama, da masu saye da masu kawowa, kowa yana jin daɗinta. Kuma ina mai tabbatar maka, daga faɗin Najeriya babu daga jihar da ba a zuwa a ci wannan kasuwa, har daga Lagos, don an sha zuwa a neme ni a ce, "To, mu fa daga Lagos muke, amma muna son ina ne za mu ɗan kasa mu baje kolin mu." So wannan dalilin shi ya kawo na magana bam, shi yasa aka ce to a yi haƙuri da kasuwar, domin kada a zo ɓata gari su shigo su zo su saka bam, mutane da yawa su zo su saka rasa rayukansu. Sai muka haƙura muka jaye akan wannan kasuwa. So kaji yadda al'amarin ya gudana.
To, masha Allah. To, mu dawo cikin ita wannan farfajiyar kasuwanci na suturu, kayan sawa kenan, wanda kai kake shugabancin ita wannan ƙungiya. A duk lokacin, kamar al'ada ce da wannan ƙasa ta samu kanta a ciki, wanda duk lokacin da bukukuwa suka ƙarato, sai a ga kayayyaki suna tashin gwauron zabi, suna tsada. To, gashi a daidai wannan lokaci ma da muke wannan tattaunawa, ana maganar a Kirsimeti da aka fito yanzu, kuma ga sabuwar shekara da ake ƙoƙarin shiga. Shin me ke kawo wannan hauhawar farashin kaya ne, ku da kuke cikin wannan harka tsundum?
Eh to, na farko dai abin da ke faruwa akan ƙarin hauhawar farashi, kusan zan iya ce maka akwai matsala, sakaki na gwamnati.
To, na.
Domin gwamnati inda ta sa hannu akan harkar kasuwanci, wannan hauhawar farashi da ba zai faru ba. To gaskiya, domin me shine ƙayyade farashin kaya, kuma ya kasance tana monitoring duk abubuwan da ake yi, ina ganin za a samu sauƙi. To amma rashin bata yi wannan abun ba, sai ya kawo 'yan kasuwa kowa farashin da ya ga dama shine yake sawa, ba control, ma'ana ba daidaito. To shi yasa kowa zai je ya kawo kaya, kuma sannan idan ya kawo sai abin da ya ga dama zai sayar. Sannan akwai abu na biyu, a cin hanci da rashawa yana daga cikin abin da ya ƙara haifar da wannan abu, Malam Umar.
To, kuma ta ina kenan?
Alhamdulillah. Dalili na kuma shine, za ka tafi waje, za ka je kai, za ka tafi misali kamar Kaduna ko Kano ko Lagos, za ka je ka sayo kaya, ka kawo shi Abuja ko ka kai shi Kano ko ka kai shi Katsina, amma za ka ga jami'an tsaro suna tare ka akan hanya, bayan kayan ya riga ya shigo cikin gida, kuma an biya tax ɗinsa. Daga Lagos kawai za a ɗauko shi a kawo shi Kano.
Amma sai a yi ta biyan kuɗaɗe.
Sai a ta biyan kuɗaɗe, jami'an tsaro duk su wannan ba kwastan ɗin ba, har da wasu masu kaki uniform, za a ga suna tare 'yan kasuwa, suna tsawwala musu ko su yi seizing ɗin kayan ma.
A ƙwace.
A ƙwace ga baki ɗaya. To ka siyo kaya an tare, an ci tararka, ka biya kuɗi masu yawa, dole a cikin kayan nan za ka saka wannan tatsa da aka yi maka. Kaga dole farashi ya hauhawa. A ba zan manta ba, a saura sati 2 da ya wuce, kwaman daga Jos, daga nan Jos zuwa Abuja, sai da aka yi sati guda babu hanyar da za a shigo da kaya daga Jos zuwa Abuja. An tare. Sai da aka biya wasu maƙudan kuɗi a cikin gida Najeriya, sannan aka bari aka shigo da kayan Abuja. So kaga ya za a yi farashi ba zai hauhawa ba? Duk da na san akwai mu kanmu 'yan kasuwan wanda yake misali, ai akwai kayan cikin gida wanda a gida ake yin shi, ba a cika tare shi ba. To amma sai kaga mutane saboda son rai da son zuciya, ko da yake sakakin gwamnati, dan inda babu sakakin gwamnati tana bibiyan abubuwan kuma ta ɗauki mataki a kai na daidaiton farashi, duk wannan abin da ba zai faru ba. So dalilin da isa kenan za a ga duk lokaci na bukukuwa ya zo, ko Kirsimeti ko Sallah ko azumi, za a ga farashi yana hauhawa.
To su ma majami'an tsaron suna tsawwalawa, su ma lokaci yayi sai su ce suna neman na abinci, wanda gwamnati kuma maimakon ta duba ta tackling wannan abu, har yanzu ta kasa yi. So kaji dalilin da yasa farashi yake hauhawa idan lokaci yayi.
To sannan kamar tashin dala fa, wasu sukan kwatanta shi, shi ma yana ɗaya daga cikin ababen da ke haddasa farashin kaya, ko duk da cewa ai kayan ku yawanci kamar na waje ya fi yawa, tun da kusan za a iya cewa masana'antunmu na abin nan ɗin sutura sun daɗe da durƙushewa. Yana taimakawa wajen ƙara tsadan kayayyaki tashin dala ɗin?
Kwarai da gaske, tashin dala shi ma yana ƙarawa.
Eh, na'am.
A kuma shi ma duka makamancin abun, a sun mai da abun kasuwanci, wanda ita kanta gwamnati ta ba su ka'ida ga abin da ya kamata su dinga Saidawa dalar ɗin.
saidawa.
Lokaci idan ya yi, su ma sai su dinga matsewa. To waɗanda suka nema suka rasa, ko nawa aka yi musu ƙari, sai su yadda, sai su saya a haka. Kaga dole dala ta hau.
Haka ne.
Duk da cewar abubuwan suna juya wani lokaci har da ƙasashen duniya abin yana shafar su, amma dai nan cikin gida Najeriya, mafi yawanci in kaga lokacin hada-hada kasuwanci yayi na bukukuwa, in kaga abu an ce dala ta hau, to gaskiya matsalar da ke faruwa kenan, su ma masu sai da dalar sai su matse ta. A maimakon ga yadda aka ba su umarni su ba da ko su saida ta, sai su ki, sai su rage. So dalilin kenan da yasa ita kanta dalar take jawo tsadar harhawa abubuwa. Wani lokaci kuma a'a, daga ƙasashen duniya ne al'amura suke juyawa su canza. To kaga in ya fara daga ƙasashen duniya, dole ya zo ya affecting kowace ƙasa.
Zai shafi
Zai shafi kuma gida Najeriya, kuma ya shafi duniya gabaki ɗaya.
To misali da ka yi maganar wato price control a turanci, wanda ake cewa wato ƙayyade farashi. Wasu 'yan kasuwan na ganin cewa kamar tauye haƙƙi ne na ɗan kasuwa da za ka zo ka shigo ka ce ga yadda zai sai da kaya. Amma yanzu kana magana cewa akwai wannan matsalar da shi ma yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ke haddasa hauhawar farashi. Shin me ya kamata a yi? Gwamnatin ta shigo ta sanya wannan ka'ida na farashin kaya, ko dai kamar yadda wasu ke hankoron cewa a ba su 'yancinsu su sayar da kaya yadda suka ga dama kamar yadda kake faɗa, wanne tsari ya kamata a bi?
So Malam Umar, duk ƙasashen duniya ba ƙasar da ta ci gaba akan harkar kasuwanci babu ƙayyadewa. In ka duba China, tana da ka'idar farashi, tana ta ƙayyade farashi, kowanne kamfani irin ga farashin da zai sayar da sauransu, shi yasa suka ci gaba. In ka duba ƙasashenmu kuma na Afirka, duk majority irin wannan haka muke zama kara zube, sai abin da na ga dama zan sai da kayana. A kaga ba yadda za a yi a samu ci gaba na shi wannan ainihin kasuwanci domin a samu daidaito wanda ba za a samu irin wannan hawa-hawa farashi din ba. So amma Najeriya an bata kara zubar. Kusan in ce ma Najeriya tun lokacin da aka sami 'yancin kai a 1960 kenan, to ina ganin har kawowa yau ban taɓa jin an ce yau gwamnatin Najeriya tana ta ƙayyade farashi ba.
Sai dai bana mantawa a lokacin muna yara, lokacin gwamnatin mulkin soja ta Janar Buhari, ta yi wannan yunkurin, duk da cewa gwamnatin bata ɗauki tsawon lokaci ba, sai kuma aka samu rashin ɗorewan wannan. Amma yanzu waɗannan manyan kantuna da ake cewa supermarket, za ga kamar su kaɗai ne aka bari da irin wannan salo. Za ka ga ma sun liƙa farashin kaya a jikin komai da ke cikin kantunansu, hatta yar madara haka da za ka saya ko toothpick na cire na tsakulan haƙori, an liƙa masa farashin da ke abin nan. Wani yunkuri ƙungiyar ku take yi don ganin cewa ta kawo daidaito kafin ita gwamnati ta shigo a cikin wannan harkar hauhawar farashi?
Eh to, muna yunkuri da muke yi shine na daidaiton farashi. Wato gaskiya muna kai koke ga gwamnati akan ta shigo akan harkar kasuwanci domin a samu daidaito. To amma za ta zauna da mu, za mu tattauna da ita ga abin da ya kamata a yi.
Amma ba za a yi ba.
Eh, ba za a aiwatar ba.
Za a ɗauka an ji, ba za a yi ba. Mu kuma da muke 'yan kasuwa kuma ƙungiyoyi, ba za mu iya ba, domin mu ba gwamnati ba ne.
Haka ne.
Ba mu da ƙarfin kuma da za mu iya. Kamar wayancan kuma da kake magana wannan, idan ka lura, ka san yanayin ƙasarmu yadda ta zama. Saboda lalacewa irin na ƙasarmu, sai muke ɗaukar wasu kaya na waje da muhimmanci fiye da namu, ko kuma a'a, wani ya zama gwamnati ya buɗe kamar plaza haka, ya zuba kaya.
Fiye da namu na cikin gida.
To saboda haka sai suke ɗauka ai wannan kayan ya fi kowanne kyau, ya fi kowanne daraja. Shi yasa idan ka ɗora farashin ɗinka a kai, to babu musu, haka za su je su saya. Kuma ko da farashinsa bai kai ba, kuma ko da kwalitinsa bai kai ba, su a gane su ai ya kai.
Wato Karkonsa, inganci.
Ai karfancin yawwa, to ya kai. Wanda kuma wani kayan ana saukowa, mu muke kawo shi, su ɗin su zo su saya, su je su zuba a wurin wanda kai ba za ka sani ba kuma ba za ka gane ba, kuma su saida shi farashi mai tsada ɗin.
To wato duk da kukan da ake yi da hauhawar farashi a kasuwanninku, ya dai fi sauƙi sama da waɗancan manyan shagunan da kake magana kenan.
Sosai kuwa. Mu ai ka san kasuwanci wanda yake kasuwanci ne wanda idan ba za ka tsawwala ba, domin so kake ka sayar a gobe, ka je ka so wani, ka kawo wani.
Koma kuma
Kaga bayan da za a yi ka ce ka tsawwala, sannan ba ka tsawwala, idan ka tsawwala Yawa, mutane za su barka da shi kwana ɗaya, biyu, uku, sati ɗaya, sati biyu, sai ka gama ƙuran da take ɗan shigan shi, saboda ba cikin gilas ka kayanka ba cikin gilas yake ba, sai ga ya zama ya yi expire, ya lalace cikin kan lokaci.
Kar a barka da kayan.
So dalili kenan da yasa dole sai muke saidawa da sauri, saboda za ga shagunan mu is open, irin buɗaɗɗu ne haka, ƙofa ba an sa gilas da sauransu irin na 'yan plaza ba.
Eh, kamar irin kasuwannin Kantin Kwari.
Yawwa.
Kai mutumin Kano ne.
Eh, ƙwarai kuwa. Kamar za ga an fito da kaya a Kantin Kwari duka, an fito da kayan ma, diloli ga su a waje, ga su an cika shaguna da sauransu.
Yawa
So duk irin wannan idan ka ce za ka tsawwala, to kaga kayan kullum sai an fito da su, kuma kullum iska suke sha. So kwana kaɗan sai kaga sun lalace.
Haka ne. Da zan so mu kwatanta yanayin kasuwanci a irin garuruwanmu na Kano da nan babban birnin tarayya Abuja, amma zan so idan muka dawo daga hutun rabin lokaci sai mu shiga cikin wannan gadan-gadan. Amma kafin mu tafi hutun, bari mu gama karkare waɗannan hanyoyi da ka lissafa ɗin, mu koma ɓangaren da ya shafi cin hanci da rashawa ɗin nan. Me kuke yi ko kawo yanzu? Me gwamnati, shin kun taɓa kokawa gwamnati game da irin wannan, musamman jami'an tsaro, ko kun rubuta a rubuce cewa ga abin da ke damun ku, an biya kayan nan, an je misali watakila daga ƙasar China ka kawo kaya, ya sauka a Lagos, an biya duk harajin da ya kamata a biya wa kayan, to ɗauko shi daga Lagos zuwa inda kake sai ya zama matsala, a yi ta biyan kuɗi a kowane shingen 'yan sanda har kafin kayan ya iso. Kun taɓa yin haka a rubuce ko a ƙungiyance kuka kai koke zuwa ga hukumomin da lamarin ya shafa?
To alhamdulillah, Malam Umar, kusan ce farkon wannan gwamnatin kafuwarta mun yi zama irin wannan da 'yan jaridu, mun faɗi kokenmu a kan irin wannan, kuma muna zama da ainihin wasu daga cikin manyan gwamnati mu faɗi koken nan ga abin da ke faruwa, amma matakin ne ba a ɗauka har yau, tunda bai kamata a ce daga Kaduna zuwa Abuja ana kama kaya ba. In an ce misali kamar kayan gwanjo, kaya ne wanda misali ba a yarda da shi ya shigo ba, to kamar atamfa zuwa darduma da sauransu zuwa disa-disai sababbi wanda ake yi da su daga waje ta jirgin ruwa, su kuma fa zuwa kayan dai sawa haka, brazier da sauransu sababbi, su ɗin kansu tarewa ake yi.
Duk da cewa an biya musu.
Duk da cewa an biya tax. Kuma shi kanshi gwanjon da ake shigo da shi ta jirgin ruwa ake shigo da shi. In an ce kuma akwai ƙananan hanyoyi, to me yasa gwamnati bata datse ta hana shigo da shi da ake shigo da shi ta ƙananan hanyoyi ba?
Eh, to ai ana ganin wai idan dambu yayi yawa bai jin mai. Wannan ko ka koma a matsalolin da suka shafi tsaro, Za a ga duka ana zargin shigowa da makamai ta waɗancan wato barauniyar hanyoyi, ko in ce barayin hanyoyi da ake shigowa da su. Watakila gwamnati ba za ta iya daƙile wannan matsala baki ɗaya ba.
To amma ina ganin ban jin akwai doka a constitution na Najeriya wanda aka ce
A dokokin tsarin mulki, tsarin mulki.
Tsarin mulki na cewar in kaya ya shigo cikin gida kuma har an saka shi a cikin shagonka, a je a balle a fito da shi, a ce ba a ba da dokar a shigo da shi ba.
Akwai rahotanni ana hakan na faruwa Har bayan ɗan kasuwa ya kasa kaya.
Ƙwarai da gaske. Akwai, ƙwarai da gaske. Har cikin shago. Ba zan manta ba, gwamnatin da ta wuce ta baya can, zamanin Obasanjo, har cikin shaguna a Kano aka shiga aka fito da kaya. Aka ce wai ba a yarda da su ba.
To to
So kaga wannan ai matsala ne.
Eh, babba ma kuwa.
Babba ba kuwa.
Lallai kuwa.
Kuma wanda yake gwamnati ta sani ana yin wannan abun, kuma har goben ma ba a daina ba. Ko wannan gwamnatin akwai lokacin da aka fara irin wannan shiga a shige a je a kwaso kayan mutane a dawo a ce a yi ba a yarda da shigowansa ba. So amma dai a yanzu a ɗan kwanan nan shine kawai na ji Yauwa, na ji da sauƙi, ba a yin irin wannan.
Da sauƙi.
Amma tara hanya, ko sati 2 da wuce da Kirsimetin nan, sai da aka yi sati guda hanyar Jos zuwa Abuja ba dama a shiga da kowanne irin kaya ne.
To, subhanallah.
Sai da aka yi settling ɗinsu. Shi sa na gaya maka cin hanci da rashawa yana ɗaya daga cikin abin da ya haddasa har hawa farashi a Najeriya bayan tashin dala.
Na'am. To, Alhaji Nasir Isa Garin Malam, wanda shugaban wannan ƙungiya ta 'yan kasuwar kayan sawa ta Najeriya. Jama'a, kuna da fatan dai kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattaunawa take kasancewa da kuma irin wato batutuwan da shi shugaba yake kawowa wanda suka shafi wato hauhawa farashi, wanda na sani na kuma na tabbata cewa matsaloli ne wanda suke addaban kowa, kamar abin da Bahaushe ke cewa ruwan dare ne gama duniya. Amma yanzu ba tare da bata lokaci ba za mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo za mu dora daga inda muka dakata. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun, muna tattaunawa ne dai da bakon namu, wato shugaban 'yan kasuwa na kayayyakin sawa da Najeriya, wato Alhaji Nasir Isa Garin Malam, inda yake mana fashin baki akan batutuwan da suka shafi hauhawa farashi a Najeriya. Ranka daɗe, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da Malam Umar.
Yawwa, sannu. To, kafin mu tafi hutun rabin lokaci kana bayani akan abin da ya shafi cin hanci da rashawa, wanda yana matuƙar taka rawa wajen kawo tsadan farashi. Mu ƙara duba wannan lamarin, kana ganin ya kamata a riƙi wannan abu sako-sako, duba da cewa yanzu kusan idan aka takura mutane, yanzu mutane kamar abin da ake cewa hannu baka hannu ƙarya ne, abin da za a ci ma yanzu shi ya fi addaban mutane. So idan aka tsawwala akan farashin kayayyaki ɗin nan, kana jin mutane har zai kai al'umma ta kashe yunwa cikinta da kishirwa har kafin ta nemi sutura, don sai an ci an ƙoshi ake neman sutura. Ya kake kallon wannan tataɓurza ɗin?
Eh to, Malam Umar, gaskiya matsala ce babba na hawa-hawa farashi. Sannan kuma magana daƙile shi a yanzu kusan in ce an bar gini tun ran zane. Domin duk gwamnatin da ta zo ta san da wannan matsalar, amma kuma ana kai mata koki, amma tana yin ko in kula da irin wannan al'amari.
Batun.
Ba zan manta ba, zamanin mulkin Umaru Musa, mun taɓa kai wannan korafin na hauhawar farashi da yadda za a tafi da tsari a kan kasuwanni, especially a FCT Abuja kenan, wanda a lokacin na har gwamnati ta saurare mu, har an kafa wani kwamiti Wanda yake dubawa, suna shiga kasuwa, duk kowace kasuwa suna sauraron koken mutane da matsalolin mutane, da za a yi a ɗauki wannan mataki na daidaita farashi da kuma mai 'yan kasuwa suke so. A zamanin mulkin Umaru Musa Yar'adua.
Amma tun bayan rasuwarsa
To amma tun bayan rasuwarsa wannan abin ya wuce, wanda yake ina mai tabbatar maka ina daga cikin wanda aka ɗauka a cikin wannan kwamiti na zagayawa kasuwanni, kuma abin ya yi tasiri fiye da inda kake tunani, kuma 'yan kasuwa sun ji daɗi. So amma tun daga lokacin nan aka bar kara zube. Shi yasa za a ga matsaloli ma suna tasowa a kasuwannin, har rikici ma tsakanin management da 'yan kasuwa ya taso, har ya kai ga an rufe kasuwa. Wanda a wancan lokacin kuwa is hardly, da wahala ka ga an yi wannan al'amari, saboda gwamnati tana sauraron mutane, tana sauraron kokensu, an kafa kwamiti, su kuma kwamitin nan suna zagaya, sannan suna kai rahoto ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. So amma tun daga wannan lokacin har kawa yanzu ba a sake ɗaukar irin wannan mataki ba. So ba a makara ba idan gwamnati, dan da abin da aka ce gwamnati za ta yi abu, to insha Allah inda ta sa za ta yi, za ta yi.
Za ta yi haka.
To amma ban san menene dalilin ba da ba ta kallon wannan abun kwata-kwata, kuma matsala ce babba, kuma ya shafe ta, tunda tana benefiting da 'yan kasuwa. To amma me ba ta ɗaukar wannan matakin? Yanzu ya kai matsayin ma da magana ta gaskiya mun daina kai wa gwamnati irin waɗannan koke-koken, sai dai kawai mu yi iya abin da za mu iya da jama'anmu. Abin da ya fi ƙarfinmu kuma sai mu bar wa Allah sauran.
To lallai.
Saboda gwamnati ba ta sauraron 'yan kasuwa gabaki ɗaya a yanzu. Ko ma an saurare ku kun yi magana, to kun faɗa ne kawai, amma ba za a ji a yi amfani da shi ba.
To lallai muna fatan ko gwamnati ta riƙa sauraren ku 'yan kasuwa, saboda yadda tasirin kasuwanci ke shafan al'umma talakawan ƙasa baki ɗaya. Mu kalli waccar matsala da muka fara taɓowa ɗazu kafin mu tafi hutun rabin lokaci. A nan Abuja babban birnin tarayya ce wacce take wato matsugunin gwamnati ce gaba ɗaya. Ya kake kwatanta harkokin kasuwanci da birni irin Kano inda ka fito, inda za a samu abin da ake cewa sauƙin rayuwa, nan kuma ana samun tsadar rayuwa? Yaya kake kwatanta irin wannan kasuwanci da za a ce har akwai wani minista daga Kano da aka taɓa yi wasu lokuta da yake maganar ana iya samun abinci na naira 30 a garin Kano ko a birnin Kano a ci a ƙoshi, saɓanin a nan? Shin wannan hauhawar farashin ko baka bar wani tubali ba a baya, watakila idan ka yi la'akari da kuɗin hayan gida da makarantar yara da al'amura da suke da tsada a nan, cewa duka cikin kayayyaki kuke ɗora shi baya ga waɗancan abubuwan da ka lissafa a baya?
Eh, to haka ne, amma kuma zan iya ce maka Ba haka ba ne.
ba haka ba ne. Eh,
A dole a samu bambanci tsakanin Kano da Abuja akan harkar kasuwanci na tsadar rayuwa. Ba wai ina against ba ne na gwamnati, kuma ba wai akan wannan gwamnatin nake against kadai ba. Tun gwamnatin baya tsadar rayuwar gwamnati ce ta kawo shi a Abuja. Dalili na shine a masu yawon talla sun yawa a cikin garin Abuja, kuma ana gina kasuwanni a cikin garin Abuja. Maimakon a gina kasuwannin nan a jawo 'yan kasuwa, a tsugunar da su a basu, sai a ɗauki rumfunan nan sai a ba masu ƙarfi, 'yan siyasa, 'yan ofis, su ake rabawa.
a tsugunar da su,
Ba zan manta ba, ko wata kasuwa da ake kiranta Dubai Market. An gina ta, sai an gina kasuwar kuma sai ta zo ta kici, saboda ba 'yan kasuwa aka rabawa kasuwar ba. Wannan kasuwar Dubai Market an gama gina ta tsaf, ya za a yi ta ci? Aka rasa yadda za a yi ta ci. Na ɗaya daga cikin, ko in ce sai aka kira ni ana neman shawara ta, ya za a yi wannan kasuwa ta ci. In je in gano ta.
Cin kasuwa, jama'a su shigo su
Jama'a su shigo su kama rumfuna, an rabawa manyan mutane maimakon a ba 'yan kasuwa waɗanda an ba su sama suna da kayan a ƙasa, ɗaukowa za su zo su zuba a shagon su ci, ko da su ci kasuwa, ko da ba su da kuɗi, sai a yi yarjejeniya da su, kuma a kirawo kamfani ko banki Ma'ana su zo, to duk shekara za ka dinga biyan kaza har kasuwan nan ta zama, shagon nan ya zama naka. A'a, sai a ce jari hujja. To ya za a yi tsadar rayuwa ba za ta zo ba?
Ɗaya kenan.
So ina mai tabbatar maka da aka yi haka, kasuwan nan ta kika gagara ciwuwa. Sai na ce to, da na shiga kasuwar sai na ce musu, muka zauna da manajojin kasuwan, sai na ce musu, to ina rumfunan, tun da kun gama gini, ina rumfunan da kuka warewa ƙananan 'yan kasuwa wanda za ku raba musu? Sai suka ce a'a, ai babu. Na ce to, wannan gini da kuka yi, kun san 'yan kasuwa ƙanana ba za su iya zuwa su kama haya da kuɗinsu su zauna a cikin wannan kasuwa ba, saboda wuri ne kuka yi shi na manyan mutane.
Tunda an ce Dubai.
Tunda an ce Dubai, kaga an to ko an ce Dubai, ai ita kanta Dubai din da ƙananan 'yan kasuwa ta rayu har ta zama wani abu a duniya. Ba manyan 'yan kasuwa ne suka kafa ta ba, asali ƙananan 'yan kasuwa ne masu cikin kasuwa, masu yawon kasuwanni suka kafa ta, suka saka, sannan manya suka zo suka zuba jarinsu a ciki, ta bunƙasa ta zama haka.
Wato kamar ire-ire na dai da muke ganin, wato ashe sirrin ma cin kasuwa da nasararta, wato ashe har da ƙananan 'yan kasuwa ɗin.
To ai Malam Umar, babu kasuwa a Abuja da aka gina ta in dai ba plaza ba, wanda aka ɗauko aka ɗebo wasu kaya daga wasu ƙasashe misali, aka zo aka cika su, gurin ya cika dam, a gan shi a cika komai, gashi nan barkatai. In ka cire plaza, babu wata kasuwa a Abuja da ba ƙananan 'yan kasuwa ne suka raya ta ba.
Har da kasuwar Wuse.
Kwarai da gaske.
Da za a iya cewa kamar ita ce dai za a iya cewa babbar kasuwa dai a halin yanzu. Amma dai a lokacin minista Malam Nasiru El-Rufa'i kamar an yi ta wato addabar 'yan ƙananan 'yan kasuwa ɗin, har aka ce babu ma irin abin da ake cewa attachment. Ban sani ba ko yanzu ya kake ganin kasuwar?
Eh, a lokacin tabbas Malam Nasiru ya yi wannan abu, amma kuma mu 'yan kasuwa da farko ba mu sani ba, ashe yana da kyakkyawan manufa akan ƙananan 'yan kasuwa. Da Allah ya sa ya samu lokaci, dogon lokaci na yin minista, to ina mai tabbatar maka da Abuja ta zama abu koyi da sauran kasuwanni na Najeriya gabaki ɗaya, domin su kansu ƙananan 'yan kasuwan ya tanadar musu wurare da za su yi kasuwanci, ya tanadar musu kasuwa bayan kasuwanni nasu na kansu, sannan kuma ita kanta wannan kasuwan baje kolin ya tanaje ta, wanda kusan a sati za a dinga ci su uku zuwa su huɗu. Saturday in ta ci can,
Asabar.
Asabar in ta ci can, Lahadi za ta ci can, Juma'a za ta ci can, a sati su uku. A wanda ina ɗaya daga cikin, ko in ce ina ɗaya daga cikin waɗanda muka bibiyar waɗannan ayyuka, wanda har ya ɗibe mutane ya kai su ƙasashen waje, sun je sun yi course, wanda a ƙasashen duniya akwai irin wannan kasuwanni na baje koli da ake yi, har Turawa za ga sun je suna ɗan tsintsinta abubuwa a ƙasa haka. So Malam Nasir El-Rufa'i a wannan zamani ya yi wannan ƙoƙari na yunkurin ya yi wannan abu, so na kyautata wa 'yan ƙananan 'yan kasuwa, duk da ya yi rushe-rushe waye da sauransu, wa mutane wasu suna zagin shi, ba su ji daɗi ba, kaza da sauransu, 'yan kasuwa, mu 'yan kasuwa kenan. To a ƙarshe da na shiga bincike, sai na ga irin ayyukan da ya tanadar wa ƙananan 'yan kasuwa na irin wannan baje kolin, wanda a satin nan in ka ci su uku, in Allah ya so ya da ka samu abin da zaka ci da iyalinka, especially mu Hausawa da muke riƙe mata uku, huɗu, a satin nan ya wadace ka insha Allah kafin kwana 3 ta sake dawowa.
Ka samu abin
So sai Allah ya yi lokacin gwamnatinsa ta ƙare. To ina mai tabbatar maka wannan abin da ba a yi shi ba, kuma haka aka zauna aka cinye wannan, domin har ya fitar da abubuwan da ya kamata a ce an fara yi, su gwamnatin ta zo ta ƙare. So kaji irin taimakon da yi wa 'yan kasuwa, a ifari wa 'yan kasuwa, ƙananan 'yan kasuwa, bayan ya yi rushe-rushensa. So irin tsarin
To amma kamar ai wata dama ce da kuke da ita ko shugabannin kungiyoyi da za ku haɗa wato duka ɓangarorin kasuwancin a ci gaba da bibiya, tun da gwamnati ce kamar yadda ka faɗa, kamar shi wannan wato ministan Abuja ɗin, Malam Musa Bello, kamar babu wani yunkuri ko ƙoƙari da ya ɗauko na kwatanta irin wancan adalcin, tunda na je kamar ana cewa adali ne wanda Ba shi da kama karya haka kamar sauran.
Gaskiya ne, haka ne. A farkon mulkinsa, ko in ce farkon wannan gwamnatin, ya yi makamancin yunkuri irin wannan. An yi program da ni a kansa da kuma me ake ciki, 'yan kasuwa me suke buƙata domin a samu sauƙi kuma a taimake su. Ya kafa kwamiti na irin wannan na sauraron koken 'yan kasuwa da matsalolinsu da zama da suke a ruwa suna cin kasuwa. An yi irin wannan har program an yi da ni, an yi fira da ni akan wannan al'amari, kuma mun ba da shawarwari wanda za a yi irin wannan abu domin a samu sauƙi, saboda ana koke crowd ya yawa, ko in ce taron jama'a ya yawa na cin kasuwannin baje koli. So dai gaskiya tunda aka yi wannan abubuwa muka ba da shawarwari, to mu dai har yau ba mu ƙara jin an waiwaye mu ba, kuma ba mu ji komai ba. So kaji a wannan gwamnatin irin yunkurin da suka ta yi a farkon mulkinta.
To mu dawo kan waɗannan ƙananan 'yan kasuwa da ke tafiya da kayayyakinsu a wuya, wanda koyaushe gwamnati ke biye da su, kamar hukumar nan ta task force da ake magana ta environmental, wanda koyaushe ana biye da su ana kama su. Shin waɗannan ba su da rijista ne da ƙungiyoyinku ya zama suke fuskantar irin waɗannan matsaloli? Saba ka'ida ce suke yi ko rashin ƙarfin da kamar bayanin da kai ɗazu na cewa su kama rumfa da za a iya tsugunar da su? Me yake kawo wannan matsalar? Su ba su daina ba, gwamnati ba ta daina fatattakar su ba. Me yake haddasa wannan matsalar ce koyaushe a cikin birnin Abuja?
Eh to, gaskiya ba wai rijista ne ba su yi ba. Na farko abin ya shafi kusan in ce maka a matsi na rayuwa da talakawa suke fuskanta a jihohinsu,
No,
wanda da jihohi, kowane jihohi yana ɗaukan mataki akan 'yan kasuwa, to da hakan bata faru ba, ba a zo an cika babban birnin tarayya ana wannan yawon tallace-tallace ba. So ko majoratin jihohin su ma kansu kawai ko in kula da harkar kasuwanci.
Eh to, ai matsala ce kamar ta tsaro da tafi ƙarfin jihohin suka fantsama, mutane suka fantsama, saboda da kasuwancin da za a yi a ci kasuwar, a yi noma ma, duka waɗannan abubuwan yanzu suna neman su zama tarihi a waɗansu yankuna.
Malam Umar, a yanzu kenan, ko a da?
Eh to a yanzu ne za
Ko a da majority shugabanninmu, gwamnoninmu ba sa ɗaukan mataki akan 'yan kasuwa. Inda suna ɗauka, wannan abun daga baya ne ai matsalar tsaro ta zo.
Daga baya ne.
Daga baya ne. So a da in ka cire shekara kusan in ce 15 da ta wuce, a babu wannan matsalolin na tsaro.
A shekara 10 ma babu.
Alhamdulillahi. To akwai sauƙin mutane su fito daga wasu jihohi su shigo Abuja su zo su ce za su yi kasuwanci. Tabbas yanzu akwai matsalar tsaro wanda dole ne ma ɗan kasuwa ba abin da ya fi so irin ya ci kasuwa ga gidan hican. To amma dole zai baro garinsa ya dawo wani gari, kuma especially Abuja, wanda shine ake ganin ya fi ko ina tsaro a Najeriya, domin ya tsira da rayuwarsa. Wani ma ya ɗauko iyalinsa, ya samu buka kara ya yi ya saka iyalinsa don saboda kada a sace su saboda babu tsaro. To amma a gwamnatin bayan kanta, a gwamnati ba ta, yawanci gwamnatoci na jihohinmu ba sa mai da hankali akan kasuwanci, su gina kasuwanni. In kaga an gina kasuwanni, to cikin birni ne. Cikin birnin ma za ka samu wata kasuwar ta kai shekara 50 maimakon ko 70, maimakon a gyara ta a gina ta, tana nan a inda take ana kuma jiya yau. To ya za a yi ba za a samu wannan matsaloli ba? Birni na ci gaba, maimakon a bunƙasa kasuwa. Yanzu ka duba kamar Kano, ba zan manta ba, ina ganin kamar ko zamanin mulkin Shekarau ne, ko a ina ganin zamanin mulkin, ina ganin kamar zamanin mulkin Shekarau ne lokacin da aka kirkiri wata kasuwa a Shekarau ne ko Kwankwaso, wata kasuwa da aka kirkira ta duniya. A wannan kasuwar a da Allah ya sa an yi ta, To da an samu sauƙin cunkoso na 'yan kasuwa a jihar Kano. To tana nan har yanzu ba a ƙarasa ta ba. To kaga da a ce kowace jiha tana irin wannan abu, a to gari na bunƙasa, yana ci gaba.
Haka ne.
To saboda haka bari a buɗe harkokin kasuwanci. Wannan kasuwar tunda ta riga ta yi gari ya ci ta, bari a fita waje a je a buɗe wani fili, a gina kasuwa, a kira 'yan kasuwa a basu ita, ko kuma waccan kasuwar da take ciki a fito da ita waje. Kaga duk za a samu sauƙi, sannan yawan mutanen zai karu.
Haka ne.
To amma kasuwa ta cushe, inda za ka kama haya ka zuba kasuwanci shago, ai ka zuba kaya kai kasuwanci, babu. To ya za a yi ba za a samu matsala ba? Sai aka ce to an yi babban birnin tarayya sabon gari, a yi sabuwar Birni.
birni.
To kaga mutum dole zai ce to a ai can babu cunkoso, bari in yi ƙoƙari in tafi can.
Haka ne.
To sai ka zo kuma sai ga ba haka take ba, kamar kasuwar yau wata jiha ba ne labari ake baka.
Labarin da
Sai ka zo sai ga kasuwa a Abuja ba gari ne na a yawon talla ko ina ba, da ko ina ka shiga lungu da saƙo. To har kuma Allah ya kama wannan yanayi na rashin tsaro, to bayan da za a yi a ce an samu sauƙin wannan yawon kasuwanni, duk da dai gwamnatin har gobe ba ta ɗauki matakan daƙile yawon kasuwannin ba, tunda ga kasuwanni nan da dama. A ita kanta wannan ƙungiyar ta yau shekara kusan 10 kenan, 15, take neman kasuwa nata na kanta wanda ya ta yi kamar irin kasuwan Kwari da masu sai da kayayyaki haka na ba da sari, domin ta ja wannan crowd din, ta jawo wasu daga ciki, ta zuba su a ciki, domin a samu sauƙin wannan nan yawon talla 'yan kasuwa, a samu sauƙin shi. Har yau abin ya ci tura. To kaga muna da gudunmuwa mu 'yan kasuwa da za mu iya badawa a matsayinmu na 'yan kasuwa, domin mu kanmu mu samu sauƙi, saboda abun mu yake shafa. Wani ɗan uwanka ne, wani kuma a jihar ku ɗaya, kuma ko ba jihar ku ba ne ɗaya ba ne, duk ɗan kasuwa abokin ɗan kasuwa ne. Gurin ka zai zo ya sari kaya, ya tafi yawon talla, a je a kama shi. Kaga dole ta shafe ka, ko kai ne za a kira, ko a matsayinka na shugaban, matsayin mu na shugabanni, a kira a ce ai gashi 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 an kama su wani, an kama su wani, ko an seizing ɗin kayan wasu, mu za mu je mu fito da shi mai belin su.
Ku za ku je ku fidda su.
To shi yasa muke neman irin wannan a kasuwa wanda za a yi mana ita permanent, wanda za mu ja mutane a asalin 'yan kasuwa, wanda especially majority masu irin wannan yawon kasuwanni haka, a zuba su a ciki, a ba da shaguna, kowa ya mallaka, a samu sauƙin wannan yawon tallace-tallace a Abuja, a babban birnin tarayya Abuja.
Al'umma su huta, ita ma gwamnati kanta ta huta da wannan
Alhamdulillah. A bayan haka ko da mai girma shi ainihin wannan minista na babban birnin tarayya Abuja, gaskiya ya yi iya kokarinsa akan wannan, ko in ce maka kusan in ce a rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. So akan wannan ita wannan harkar kasuwa da muka abin nan domin
Kuna da yaƙinin cewa rijiyar ta ba da?
Kwarai da gaske. A mun rubuta mashi yau shekara 10 kenan, 15 muke fafutukar neman irin wannan kasuwa wadda za mu yi ta kamar kasuwar Kwari, masu sai da kayan sawa kawai zalla.
Kuma ya amsa zai
Ya ma ɗauki takardar ya kai inda ya kamata, yadda za a duba a dawo da ita feedback, to a dawo da ita, a dawo da result, ya a tabbatar da shi, sai kasance ta makale a hanya. Shi yasa na ce maka rijiya ta ba da ruwa, to guga ya hana.
To mu koma cikin ƙungiyar taku mu kalli shin daidaito da ake magana wai gender sensitive. Akwai mata kuwa da suke da wasu ɓangarori na shugabancin wannan ƙungiya, ko kuwa dai ku maza ne iku iku ke shugabancin wannan? Dan na kula kamar a nan Abuja akwai mata da yawa a cikin harkokin da ya shafi musamman wato kasuwancin sutura na sawa a kasuwanninmu.
Akwai mata. Kusan ce maka ma a yanzu haka ina tafa da ɗaya daga cikin matan da suke shugabanci a wannan ƙungiya na ƙasa, Malama Sadiqa Yakubu, a gata nan a zaune, a tare muka shigo da ita wannan zaure domin mu tattauna. Malam Umar, ai yawa, Malam Umar, ai tafiya ba ta yiwuwa sai da iyayenmu mata, domin mata suna da matuƙar muhimmanci a duk wani abu da ka sani na rayuwa, ballantana kasuwanci.
Don a tabbatar ma da cewa Haka ne.
Saboda haka bayan da za a yi a ce an bar mata a baya wanda an yi babu su.
Ba zai yiwu ba, tafiyar ma ba ta yin daɗi. Ka san iyayenmu ne kuma matayenmu.
Haka ne.
So
Sosai, wato mukaman nasu suna da yawa.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To Haka ne. To wannan shine dai kamar ya kawo mu ƙarshen lokaci yana hararan mu. Na so da mun shiga ɓangarorin da ya shafi su masana'antun kansu na saƙa da ake da su, waɗanda da za a ga irin su suweta, rigunan sanyi da huluna da wasu abubuwa, har da turaman ma, turaman zannuwa da shaddoji da da ake yin su tsakanin Kano, Kaduna ma a arewa. To duka waɗannan na so da mun tsunduma ciki, amma babu mamaki wata rana dai idan muka gayyace ka za ka amsa, kuma mu kalli wannan yanayin mu ga irin cikas da aka samu da kuma kiran da kuke da shi ga gwamnati wajen ganin an farfado da masana'antu ta yadda za a hutar da ku da shigo da kaya daga waje. To amma a ƙarshe, kamar menene kiranka ga musamman su 'ya'yan ƙungiyoyin naku waɗanda wato suke sassa daban-daban, ko in ce jihohi daban-daban na Najeriya, da kuma waɗanda suka makale, musamman matasanmu wanda sai gwamnati ta ba su aiki, sun yi digiri, sun abin nan? Ga kai yanzu kamar kai matashi ne, har kai tattaki har ka zama shugaban ita wannan ƙungiya ta ƙasa. Ga matasa da yawa sun gama karatu suna zaune suna jiran gwamnati ta ba su aiki. Me ya kiranka ga ire-iren waɗannan?
To alhamdulillah, ina kira ga wayannan matasa, ko da a yanzu an fara samun sauƙi, matasa sun fara wayewa, suna yin karatu, su gama digiri so su fada kasuwanci ko kuma a wata sana'o'i wanda a baya.
To bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai ka ɗora daga inda ka tsaya. Jama'a, bari mu je takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu karkare shirin baki ɗaya. A dakace mu. Haka yake jama'a, barkamu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu na kusa da wato na ƙarshe, wanda daga shi in Allah ya so za mu karkare shirin tare da bakon namu. Ciyaman, kana maganar abin da ya shafi matasa da ƙoƙarin ganin cewa sai gwamnati ta ba mutum aiki, alhalin ga hanyoyi da yawa na kasuwanci da in aka neme ku za a iya shigowa cikin harkokin kasuwancin nan ku koyar da mutane yadda za su yi, wato a rage yawan dogaro da gwamnati.
Na'am. Gaskiya ne, a kamar yadda na faɗa, an fara samun ci gaba domin muna faɗakar da matasa kowa ya dogara da kanshi. A kasuwanci Allah ya sa mai albarka. Za ka ɗauki ₦5,000, za ka iya kasuwanci da ita. A misali, ba ka da mata, ka jinga ci da kanka safe, rana, dare. In ka iya kasuwanci, ₦15,000 za ka iya juya ta, ka dinga kasuwanci da ita, ka dinga ci da kanka da iyalinka, insha Allahu. In dai Har a nan Abuja, in dai ka iya kasuwanci, ka iya siya da sayarwa, ka san me za ka je ka siyo a kasuwa, a ka san ka kawo ka zo ka saida.
har Abuja nan?
Saboda ai in ka ɗauki 15,000 ka je ka so kayan, za ka so wanda za ka ɗan ci riba, kuma in Allah ya baka sa'a za ka sai da shi yau, gobe ka sake ɗaukan Yawa, za ka sake ɗaukan 15,000 ɗin nan ka sake sarowa.
Sake sarowa.
Riban da ka samu za ka kasa ta, ka miƙa gida a ɗan yi cefane, ɗan ragowa kuma sai ka ɗan aji. Sannu ba ta hana zuwa, in ji Malam Bahaushe, sai dai a daɗe ba a je ba. To sauran nan kan kana ɗan wannan ɗan ijiya kaɗan, to har ya taru tun kana 15,000 jari har ya kai 20,000 gradually, da haka da haka sai ya ga ya ƙaru. So ina kira ga ainihin matasa, domin suna nima matashi ne, su dage akan kasuwanci, a yi karatu. Karatu yana da matuƙar muhimmanci, amma kada mu dogara da aikin gwamnati, domin in muka dogara daga aikin gwamnati, kusan in ce salarin baya isar mutane abin da za su ci a wata. Amma kasuwanci, in Allah ya so ya yarda, kana yi, ka iya kasuwancin nan, Za a ga wani ɗan kasuwa, majority za a ga wani mata uku ma yake da shi, wani huɗu, harkar kasuwanci kuma ci. Kuma in ka je wani, ka je shagon shi ma, ka duba kayan da ke ciki shagon, ka je kuma ka ga bataliyar da ke gidan shi, abin sai ya baka mamaki saboda albarka da Allah ya sa masa. Kuma kamar yadda na gaya maka, alhamdulillahi, a matasa sun fara farga, suna koyan sana'o'i, suna kuma yin kasuwanci. Dan a yanzu haka ina tare da yara na waɗanda digiri gare su. Hatta ɗan yayana yanzu haka digiri gare shi. A tun kafin ya ƙare na sa shi a kasuwanci, na koya mai kasuwanci. To yanzu ya koya, a bai son ma ya bar kasuwancin, ya fi son ya kasuwancin fiye da aikin gwamnati, saboda ya san menene amfanin kasuwancin.
fiye da aikin Haka ne.
Shi kanshi yanzu yana faɗakar da abokaninsa su zo fa su yi, ga yadda shi ya yi ya samu ci gaba. Saboda haka.
To ciyaman, lokaci ya harare mu, ka koro bayanai kuma gashi lokacin yayi halinsa. Da fatan nan gaba, kamar yadda na faɗa ɗazu, in muka gayyace ka za ka zo don ba da gudumawa a cikin wannan harka ta hada-hadar kasuwanci a Najeriya.
Insha Allah.
To jama'a, duka-duka a nan za mu dasa aya a tare da bakon namu da kuka ji, tare da fatan an nishadantu kuma an faɗaka, an ilmantu daga cikin shawarwari daban-daban da ya bayar, musamman matasa waɗanda suke dogaro da sai gwamnati ta ba su aiki sannan su shigo. Ya kuma yi kira ga gwamnati ita ma da ta shigo cikin tafiyar don daidaita matsalolin da suka shafi farashi da tsugunar da ƙananan 'yan kasuwa a waje ɗaya don haɓaka tattalin arzikin Najeriya. A madadin hukumar gudanarwa na wannan kafar talabijin ta Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, da kuma shi bakon namu Alhaji Nasir Isa Garin Malam, sai kuma ni da na shirya wannan shiri na gabatar, wato Umar Muhammad Gombe, nake cewa da ku mu kasance lafiya.